أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. نعم.
سورة الرحمن عز وجل مكية وهي 77 آية.
أنا أنبتنت عروس القرآن وأمرياء القرآن. آية 77 أنا ما كيتشي kalma 351, harafi 1636.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. نعم.
الرحمن علم القرآن.
Sarki Ar-Rahman, Ubangiji Azza wa Jalla ya sanar da wanda ya so sanar da shi Alƙur'ani.
خلق الإنسان علمه البيان.
Ya halicci mutum kuma ya sanar da shi, wato duk jinsin mutum ya sanar da shi albayan, wato ya ba shi ikon yin furci da baki, ba kamar shauran halittocin da suke tafiya tare da mu a ban ƙasa ba. Yanzu girma ya ƙuni, amma da zai iya cewa da kai kwabo. Ba zai iya gaya maka komai ba. Dubi girman giwa, sai dai ta tafi gurin tana haka. Amma kai Allah ya baka furci, ka faɗa abin da kake so da bakinka, abin nan na daɗi ne, na rashin daɗi ne, duk ka iya faɗa, ko mene ne za ka yi nufinsa. To shi ne ya sanar da mutum albayani. Na'am.
الشمس والقمر بحسبان.
Rana da wata suna gudana a cikin ikon Allah bi husban, wato a cikin falakinsu. Wata yana da aflak nasa, rana tana da falakinsa, kowanne kuma yana tafiya akan hanya ta sa.
والنجم والشجر يسجدان.
Tsiro mai yaɗo shine najmu, ba na tauraro ba ne. Wa shajaru, da itaciya mai makyanjama. Idan itaciya tana tsaye haka tana da makyanjama, to ita ce ashajar. In ko yaɗo take haka tana bin ƙasa, ita ce annajmu. Annajmu itace mai yaɗo wanda ba shi da makyanjama, wa shajaru da itace wanda yake yana da makyanjama, dukkaninsu yasjudani, suna kankan da kai ga zatin Allah subhanahu wa ta'ala.
والسماء رفعها ووضع الميزان.
As-sama'a, sama kuma Ubangiji ya ɗaukaka ta akan halittar mu da muke cikin halittar mu da muke cikin ƙasa. Wa wada, Allah ya sanya al-mizan, adalci. Zancen mizani ya zo, na gaya muku nan saboda rashin adalcin mu ba ma mizani, amma yawancin ƙasashen duniya duk mizani suke yi saboda sai da kayansu. Ni dai a inda na je na gani, na san Saudiya, na san Masar. Ko kaza ka saya a Masar, ko kaza mai gashi wannan mai rai, sai an ɗora ta kan sikeli, an san nauyinta. Kuma kullum jaridar Al-Akhbar ta fito, jaridar Al-Akhbar kullum take fitowa. Gwamnati tana rubuta a zamanin Abdul Nasir, ban san yanzu ko haka ne ko ba haka ba ne, gwamnati za ta rubuta sunan abubuwa da kuɗinsu. Kana gidanka za ka san sunan abu, wato ainihin abu kaza kaza, abu kaza kaza, kilo na tumatir kaza, kilo na lemo kaza, kilo na yusufi, wannan wanda kuke cewa da tanjarin yusufi kenan, yusufi suke cewa kilon yusufi kaza, nisfin kilo kaza, rubu'in kilo kaza, ga shi nan dai kowane abu. Domin kwalaba wannan sanda muke can ahu muke sayan sa kwabo da sisin kwabo. Yawwa, kuma kan ka samu wato ƙasa mai kayan Wato ainihin marmari kamar su lemo, su wannan yusufi, su ba'ajur gwanda, su abubuwan marmari dai masu arha, yana da wuya ka samu kamar Masar, ban san ƙasar Sham ba. To amma fa kowanne ko menene, ko da irin masu kyas ɗin da masu zama a cikin rumfa, to ma'aunin yana gabansa. Ya zo sai ya zuba tukunna ya auna, ba kilo ya ɗora abin da ya ya ɗauka ba. Mai sai da gyaɗa motsin gemu, wallahi azim da ma'aunin ke auna. In ya zuba ya zuba ya zuba a takarda ya naɗe, sai ya ɗora a kan mizani. In ya ga nauyin ta yawa sai ya rage, sai ya ɗauko ya buɗe ya rage kayansa, sannan sai ya mayar, sai kaffan nan ta yi daidai wa daida. Sai kuma ya tambaye ka, ka gani shari ya amin shayar wala mi shayar? Ce halas, shi kenan, sai ɗauka ya haka. Nama sai an auna, ƙashi kan takwashi wannan za ka kai miya sai an auna, albasa sai an auna.
In ya juya mutum ce na kawai kana da gari ba.
Sai mayar, sai ce to kawo mayar.
Allah.
To amma nan ya duka can banza na wasu duka can mazambata barayi duk taron sata da sata, mai sayan barawo, mai sayarwar barawo. Haba mana Allah ya sauwaƙe ni to ka biya mu ya biya mu to mu je mana.
ألا تطغوا في الميزان.
Kada ku yi ha'inci ko kada ku rage fil mizani a cikin wato ma'auni na.
وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
Ku tsaye da alwazana awo bil qisti da adalci. Ku tsaye da awo da adalci. Ma'auna suna ji, masu zai da dawa, gero, shinkafa, masara, kuna ji. Allah ya ce ku tsaye da ainihin awo da adalci, banda rage, banda zalunci, banda gangare, banda duk wata cuta wacce za a yi a cuci mutum don ya zo saye, banda wannan. Idan ku ba haka ba, billahi al'azimi, kun ji na rantse muku wuta za ku tafi. Sai a zamanin Mansur wani ma'auni yana irin wannan, yana rage kayan mutane. Watan ko Malam Ishaq ɗin Rahawaihi ne na dai manta. Sai wannan mutum ma'aunin nan sai ya zo rashin lafiya, ashe ciwon mutuwa ne, mutuwa zai yi. Shi kenan yana numfashi na kaiwa yana kawo, numfashi na kai. Sai wannan malami na sai zo tsaya, sai yana ba an ce mutum ka gan shi ya kai gargara sai ka tsaya karkace da shi ce ne la ilaha illallah, ba a wannan, sai dai karkace la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Abinda ake so ya sa'a ya cafka, in ya cafka ya zama ƙarshen magana ta sa shikenan. To duk sa'in da ya gaya masa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sai haka yau ba zai faɗa ba, ya rasa wanda zai yi da shi. Sai ce ina kwanan nukansa da yake awo. Sai aka ɗauko ƙarami da babba, sai aka ce wannan ƙaramin da shi ke aunar wa mutane, wannan babban ku da shi ke auna wa kansa. Ba zalunci ya tabbata ba. Wannan malamin ya riƙa buga su haka, ya riƙa buga su, wai ko ya samu sauƙi. In ya buga su sai ya ƙwalla ƙara, har ma yana cewa kana ƙara min wuta. To ma'auna, ku kiyayi kanku algus da ha'inci da zalunci da rage kayan mutane, duk ba shi ne arziki ba. Wallahi tallahi kowa ya harigido ya gwamutse gwamutse don ya tara abin duniya, wallahi al'azim ya cuci kansa. Kai wa kanka maganin gaskiya, ka zauna lafiya. In ka mutu ka shiga kabari lafiya, yawmul ba'th ka tashi lafiya. Amma ka zauna ka miƙe kafarka a duniya kana keta hududun lahi wanda ka ga dama. Allah ya ce kada a ha'inci kana, ya ce kada a ci riba kana ci, kada a algus kana, duk abin da ake kana. Amma waye Ubangijinka da ya sa ka kai haka? Kuɗi, kuɗi da wazirinka shaidan su ne suka sa ka kai haka. To ba wai Ba tara kuɗi ba shine manufa ba. Ina ruwan Allah da kuɗi? Ba shine manufa ba. Manufa a wurin Allah ka ji tsoronsa. Kowa ya ji tsoron Allah to ya rabbauta. Kowa kuma ya daka ta duniya ta wannan filin ya ce wato zai yi abin da ya dama, ga shaidan ga zuciya, to ya jawo wa kansa bala'i da musiba. Kuma Allah, inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, Allah yana saba alkawari ne? Ko kai ne shafaffe da mai, wato ainihin a wurin Allah in kayi abu mara kyau shikenan sai ce a kai ka aljanna. A ba kai ma kafin wannan ne domin yana to ni za.
وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
Ku kai da awo bil qist da adalci, wala tukhsiru al-mizan, kada ku tauye al-mizan, tanqusul mawazina mawzuna, kada ku tauye abin da za ku auna mutane, abin da za ku auna mutane kada ku tauye shi, ku ba su haƙƙinsu daidai yanda wato kuke sayarwa. Wannan shine gaskiya.
والأرض وضعها للأنام.
Allah ya halicci ƙasa kuma ya sanya ta matabbaci lil anami ga halitta, al-insu wal jinni wa ghairihim, na mutane da aljannu da waɗansu na.
فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام.
A cikin ƙasa akwai fakihatun, abubuwan marmari ga sunan, wannan akwai wato ainihin dabinai, zatul akmami, ma'abociya wato ainihin huda mai hauhawar junanta na.
والحب ذو العصف والريحان.
Da ƙwaya wacce take zul asu, ma'abocin tibnu, shine abin nan bisa, war raihani, da ainihin ganye wanda yake abin sheƙa. War raihani asalinsa ɗaɗɗoya ita ce raihani, shi take raihani to.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
To da wace ni'imomin Ubangijinku ne kuke karyatawa? Wato duk wannan abin da Allah ya faɗa ai kowa ya gan shi, kowa ya san shi. Har wannan ya tuna min ina so ni wata magana da na gani jiya, gwamnati ta kan manta. Wato na wuce nan bikin sabuwar ƙofa tun kwanaki, an zo an ɗebo kashin mutum, kashin mutum an zo an tara shi a jikin garin birnin Kano wajen sakandare ɗin nan, wajen Rumfa College. Ashe wai ajiyewa aka yi, masu shi za su zo su ɗiba. Kashin mutum tari tari, ashe wai wannan kashi ɗiba ake yi a je a zuba wa kaya rafi. To abin da ya sa nake faɗan wannan, yanzu anya mutum baya jin tsoron Ubangiji ya zo ya ɗebi najasa ya je ya zuba abin da za a kai baki? Ai wannan haramun ne. Saboda haka dan Allah, dan Muhammadu manzon Allah, domin Allah, domin annan Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, masu kayan rafi su daina sa takin kashin mutum. Takin da ya kamata a sa takin dabbobi, dabbobin ma waɗanda ake ci, kamar tumaki, kamar awaki. Da can ai ana noma, amma ba sa sa kashin mutum. Wato akan zo a ɗebi kashin doki, ko da yake kashin doki shi ma dokin ba cin sake ba, amma akan ɗebi toka, akan ɗebi kashin dabbobi, akan ɗebi kashin balbelu. Kai duk abin da kai shi da kyakkyawan niyya, tsiran ai ba kashin ne zai tsiran ba, ai Allah ne mai tsirarwa. Idan Allah subhanahu wata'ala ya san gaskiyar mu, babu abin da bai zai mana ba. Amma yanzu da rashin imani, mutum ya zo ya ɗebi kashi, kashin ɗan adam, ya je ya zuba a wurin tumatiri, tumatirin ya fito, ya ɗebo ya zo na sayarwa mutane, ko karas ko salat. Domin Allah, domin annan Muhammadu, in dai sun ji ni sai wa Allah, sai wa annan Muhammadu, daina ciyar da mutane guba, domin wannan guba ce, bai kamata ba. Kashi da ƙura tasa da hayaƙinsa Da komai nasa najasa ne, komai nasa gafinsa najasa ne. Ba dai gafinsa ake so, wato zai sa ƙasar da aka shuka to gafin najasa ne. To da ka duk abin da ya fito a cikin wannan gafin shi ma najasa ne. Bai kamata a yi wannan ba a ƙasar musulmi dai, ƙasar da ake cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Wannan da ƙasar maguzawa ce, to in sun yi ba mamaki, amma ƙasar musulmi inda ake cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, a cewa ana ɗiban kashin mutum, kashin mutum ana zuba abin da za a zo nan gaba kai baki, wannan haramun ne ko kaɗan bai
Hukuma za ta magana kai sai a ce ta yi zalunci.
Haka za a ce mana. Ya dama azzalumi ai ba babban azzalumi ai ba san ƙaramin azzalumi. Yanzu wannan magana kana san ni din ma wanda Allah ya san abin da za a faɗa. Ko ma a ce kuɗi aka zo aka ba ni ce wannan ba to. To ni dai na faɗa duk abin da za a faɗa a je a faɗa, amma dai Allah ya san na faɗa. Kuma bai kamata ma hukumar ita kanta bai kamata a ce ta bar wannan ba, kamata yi ta yi doka ta hana. Ita kanta hukuma wallahi alazim kamata yi ta yi doka ta hana. Bai kamata hukuma ta riƙa yin shiru a irin waɗannan al'amura ba. A ce a ajiye kashi a shan yaji kashin mutum a je a ɗiba a je a zuba abin da za a ɗiyar wa mutane a zo a sayar musu. Haba. To alhali likitoci suna cewa ba shekar kashi ma kuri ciwo yake sawa, ballantana abin da ka zo ka ci gafinsa. Shi yasa muke gamuwa da ciwurka iri iri, a riƙa cewa wani menene menene, ana mana surutun banza da hanyar ciwo. Ki zo mana.
خلق الإنسان من صلصال كالفخار.
Ya halicci mutum min salsalin daga ƙasa mai tarab-tarab, kalfakhari tankar misalin dai kasko busasshe. To.
وخلق الجان من مارج من نير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci aljanna, ai abal jinni, idan aljannu shine Iblis, min marijin daga ainihin harshe, min narin na wuta. Na'am.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da waɗanne ni'imomin Ubangijinku kuke jayayya na ko kuke karyatawa?
رب المشرقين ورب المغربين.
Ubangijin mahudar rana ko kuma mahudar rana kuma Ubangijin mafaɗanta, shi ne abin da na samu na yanzu suna duba wata ya yi haka ko da su ba to magribinsa kenan a wannan lota, wani lokaci kuma sai koma haka, rana wani lokaci ta bullo haka, wani lokaci ta bullo can, to shi ne mashriqaini wa magribaini. To.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da waɗanne ni'imomin Ubangijin ku kuke karyatawa?
مرج البحرين يلتقيان.
Ubangiji mai cuɗanya albaharai ne koguna guda biyu, ruwan daɗi garai da ruwan lantsi bajau, yaltaqiya ne suna haɗuwa fi ra'ayin aini a ganin ido. Na.
بينهما برزخ لا يبغيان.
Amma tsakanin su akwai barzahun kariya la yabghiyani da ba za ta sa su su gane ba.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da waɗanne ni'imomin Ubangijinku ne kuke karyatawa?
يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان.
Allah yana fitarwa daga cikin kogi, yana fitar da lu'ulu'u da marjan.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da waɗanne ni'imomin Ubangijinku ne kuke karyatawa?
وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام.
Jiragen ruwa da suke sintiri a cikin koguna lahu mulkinsa ne kal a'lam tankan manyan duwar watsu. Na'am.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da waɗanne ni'imomin Ubangijinku ne kuke karyatawa?
كل من عليها فان.
Duk abin da ka gani a ban ƙasa fan mai ƙarewa ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To.
ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Ba abin da zai wanzu sai zatin ubangijin ka zul jalal, ma'abocin ɗaukaka, wal ikram, da girma. To.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da waɗannan ni'imomin ubangijin ku ne kuke karyatawa, ayyuha saqalan, ya ku nauya ya guda mutum da aljan? To.
يسأله من في السماوات والأرض.
Wanda duk yake
كل يوم هو في شأن.
Wanda duk yake cikin sammai da wanda yake cikin ƙasai yana roƙonsa Ubangiji azza wa jalla kullu yawmin, a kullum, huwa fi sha'ani, wato yana bayyana al'amura, yana ba wanda ya so ya hana wanda ya so ya hana. To.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da waɗannan ni'imomin ubangijin ku ne kuke karyatawa?
سنفرغ لكم أيها الثقلان.
Da sannu za mu yi muku hisabi, ayyuha sakalani, ya ku mutum da aljan.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da waɗannan ni'imomin ubangijin ku ne tukazzibani, kuke karyatawa?
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان.
Ya ko jama'ar aljannu da mutane, idan za ku iya an tanfuzu, ku fice, in aqdari samawati, tana nahiyar sama, kun sama ku gudu, wal ardi, ko ku nutse cikin ƙasa, to fanfuzu, ku nutse din ko ku sama. La tanfuzuna, ba yanda za a yi ku sama, ku sama ku ɓace, ko ku ƙasa ku nutse, sai illa bi sultani, sai dai da wani ƙarfi na Allah, bi quwwatin wala quwwata lakum ala zalika, ku ba ku da ƙarfin haka. To.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da waɗannan ni'imomin ubangijin ku ne kuke ƙaryatawa?
يرسل عليكما شواظ من نار.
Ana turo muku shuwabin garwashi min narin, ko ku harshe na wuta, alkhalisi, wanda yake babu duhani a cikinsa, ba hayaki.
ونحاس فلا تنتصران.
Ana turo muku harshen wuta mai hayaki, falatan tasirani, bayan da za a yi ku hana kanku. To.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da waɗannan ni'imomin ubangijin ku ne kuke karyatawa?
فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان.
Idan sama ta kyarkece, wato saboda saukar mala'iku, fakanin za ta zama wardata, ai kamar misalin wato fata da aka yaga ta. To.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da waɗanne ni'imomin ubangijin ku kuke ƙaryatawa?
فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان.
A wannan rana ba wani wanda zai tambayi wani an zambihi, a bilan zunubinsa, mutum ne ko aljan, bai ta kowa ta kansa yake.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da waɗanne ni'imomin ubangijin ku ne kuke ƙaryatawa?
يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام.
Ana sanin azzalimai ko kafirai da simahun, da kamar su a ranar kiyama, ita ce baka fuska, baka kirin da kore shar, da haka ake sanin su. Ubangiji ce fa yi haza, a kama su, bin nawafi, da makwarkwada ta zuwal aqdam, wato kamun da mala'ika zai wa mutum kafiri, ai ya wuce ma kamun kazar kuku. Kan za a riƙe haka, ga kan ga kawawa, da haka za a wurga shi cikin wuta. To tare shi ne a kama kafarsa da kansa a jefa shi, kuma ga wuta da zurfi, ga wuta da zurfi. Annabi yana cewa sallallahu alaihi wasallam, duk wanda Allah ya sa jama'a a hannunsa bai tsaya ya yi adalci ba, Allah zai tsaye da shi a kan siraɗi ya tambaye shi, ko dai ya kawo amsa, ko kuma in bai kawo amsa ba a rubtar da shi cikin zurfin jahannama.
Annabi ce in ya dinga tafiya sai ya yi tafiya shekara 72 a cikin wato zurfinta. Kuma babbar musiba ta ba za ka ga kowa ba, kai kaɗai za ka ganka, kamar kai kaɗai ne a cikin wutan dandala, ba motsin kowa. Allah ya kiyashe mu, mu kiyaye kanmu, mu kiyaye kanmu, mu kiyaye kanmu, mu je malam.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da waɗanne ni'imomin ubangijin ku kuke ƙaryatawa?
هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون.
Wannan ita ce wutar jahannama wacce ainihin almujrimuna kafirai suke ƙaryatawa da ita, suna cewa ba zance ne kurin.
يطوفون بينها وبين حميم آن.
Suna tafiya a cikin ta bainaha tsakanin wuta wa baina hamimin da tsakanin ruwa wanda yake mazafi to.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da waɗanne ni'imomin ubangijin ku ne kuke ƙaryatawa?
ولمن خاف مقام ربه جنتان.
Wanda duk ya ji tsoron matsayinsa gaba ga Ubangiji ya yi aiki, to yana da jannata ne, aljannatai guda biyu na.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da waɗanne ni'imomin ubangijin ku kuke ƙaryatawa?
ذواتا أفنان.
Wannan aljannatai akwai bishiyu da wata amnalin ma'abociya wato ainihin wato itatuwa ko kuma abociya rassa.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da waɗanne ni'imomin ubangijin ku kuke ƙaryatawa?
فيهما عينان تجريان.
A cikin aljannatan nan guda biyu akwai idaniyar ruwa da take gudu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da waɗanne ni'imomin ubangijin ku kuke ƙaryatawa ayyuha sakalani, ya ku mutum da aljan?
فيهما من كل فاكهة زوجان.
A cikin aljannatan nan guda biyu akwai wato min kulli fakihatin daga dukkan abun marmari zaujani iri biyu, wato ya ƙasashe da ɗanye to.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Waɗanne ni'imomin ubangijin ku ne kuke ƙaryatawa?
متكئين على فرش بطائنها من استبرق.
To.
وجنى الجنتين دان.
Muttaki na yan aljanna suna kishingide ala furshin a bisa shimfiɗu fada'in ha cikin ta min istabrakin, an yi shi da ilaji mai kauri, shi ne istabrak. Wajen aljannatai ne ‘ya'yan itatuwan aljanna ta nuna danin kuma ga ta kusa. An ce bishiya aljanna ‘ya'yanta tun daga sama suke har ƙas. In kana buƙata ba sai ka kawo tsani ba, ko ina ka taba sai ka cira, ko kuma in na saman kake so in ka miƙa hannunka bishiyar ta lankwaso ka cira. To gidan masu aiki, gidan ma'aikata ba tsoron Allah, gidan nagari. Ai shi wani maruɗi na cewa aljanna na da daɗi hali yau ya kullum na tuna maroƙin nan wallahi sai mun ga jin tsoro. Ina cewa aljanna na da daɗi, to amma me mai wuyar hali? Hali shi ne mai wuya. Amin amin. To mu je malam.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da waɗanne ni'imomin Ubangiji ku ne kuke ƙaryatawa?
فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
A cikin aljannata akwai masu taƙaitaccen gani, su ne ‘yan matan aljanna. Ba wani wanda ya taɓa wato ainihin taɓa jikinsu, wato su ne insin wani mutum ko wani aljani bai taɓa bika ko da ɗan yatsansa ya taɓa jikinsu ba. Tun da sababbi kau, sababbi kau, ba kan da ya ga kyau da ba shi da iyaka. To kun tsaya kuna neman na duniya, duk ku lalace a nan, ai ta lalata iri-iri. Ku kiyaye kanku wallahi, in mutum yana so ya sha gara a lahira to ji tsoron Allah.
Abu ne mai sauƙin kai haƙuri, kai haƙuri, taki ne za ka wuce. In kuma ragada da duniya ce ma, kana nan a duniya za ta fi ƙarfinka. Eh, za ta fi ƙarfin kana kallanta. Allah gidan Alhaji Baba ya san shi ko Alhaji Baba namu. Eh, to akwai wani Sale mai yawan neman mata, ce Sale, abin da zan gaya maka, wata rana kana kallon mace za ta fi ƙarfinka. Hakan aka yi, bai mutu ba sai ta tafi ƙarfin nasa. Assalamu alaikum. Kama da Allah. To mu je mana, mu je mana.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da waɗanne ni'imomin Ubangijin ku ne kuke karyatawa?
كأنهن الياقوت والمرجان.
Su ‘yan matan aljanna dangane da kyansu kai ka ce su yaƙutu ne. Menene yaƙutu? Sai ce tsarkakakken wato ainihin dinari. Ko kuma saboda murjewar jikinsu ko haskensa kai ka ce wato da murjani aka yi su. Subhanallah. To.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da waɗanne ni'imomin Ubangijinku ne kuke karyatawa?
فهل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟
Me kuke ganin sakamakon kyautaye idan ba a kyauta ba? Wanda ya kyautaye to sakamakon sa a kyauta masa, kamar wanda ya munanta sakamakon sa ya gamu da muni. To Allah kiyaye.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da waɗanne ni'imomin Ubangijin ku ne kuke karyatawa?
ومن دونهما جنتان.
Bayan waɗancan aljannatan guda biyu akwai wata aljanna guda biyu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da waɗanne ni'imomin Ubangijin ku kuke karyatawa?
مدهامتان.
Wato masu duhun bishiyu, duhun ganyen bishiya shi ne mujahammatan duhu. To.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da waɗanne ni'imomin Ubangijin ku ne kuke karyatawa?
فيهما عينان نضاختان.
A cikin waɗannan guda biyun kuma akwai idaniyar ruwa fawwara ta ni masu bulbula, masu bulbula da ƙarfi. To.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da waɗanne ni'imomin Ubangijin ku ne kuke karyatawa?
فيهما فاكهة ونخل ورمان.
Ko ma waɗannan aljannatan guda biyu akwai abubuwan marmari a ciki da dabino da rumman.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da waɗanne ni'imomin Ubangijin ku kuke karyatawa?
فيهن خيرات حسان.
A cikin wannan aljannatan da aka faɗa na ƙarshen na akwai khairatun, wato ahlakan halitta hisanin masu kyan fusaku, su ne wurin ɗin.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da waɗanne ni'imomin Ubangijin ku kuke karyatawa?
حور مقصورات في الخيام.
Ɗan matan aljanna wato masu tsananin baƙin ido, masu tsananin farin sa, kamar yadda na fassara muku. Makasuratin an suturce su fil khiyam a cikin tantunan aljanna.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da waɗanne ni'imomin Ubangijin ku kuke karyatawa yi hasakalan na?
لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
Ba wanda ya taɓa taɓa su daga cikin aljannu ko mutane ko ɗaya, sai ɗan aljanna ne kun. To.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da waɗanne ni'imomin Ubangijin ku kuke karyatawa na?
متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان.
Suna kishin gide ala rafrafin, jam'i rafrafa, ai shimfiɗa da matasai shi ne rafrafu. Da abkarin nisan, jam'u abqariyatin, ai danafisu, wato kilisai, wato ainihin masu kyau.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da waɗanne ni'imomin Ubangijinku ne kuke ƙaryatawa?
تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام.
Zatin Ubangijin kama abocin girma da ɗaukaka, tabaraka, ma dalla da Ubangiji azza wa jalla.
سورة الواقعة مكية وهي 99 آية.
Wato 97 ya ce nan aya 70 a 97, kalmomi 398, amma harafi 1703 na.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim, na'am.
إذا وقعت الواقعة.
Idan kiyamar Allah ta afku ta tsaya.
ليس لوقعتها كاذبة.
Wato afkuwan nan tata ba abu ne wanda yake za a ƙaryata ba, amma sai mai hankali na imani.
خافضة رافعة.
Ranar kiyama ita ce mai ɗaukaka wasu kuma ainihin ta ƙasƙantar da wasu.
إذا رجت الأرض رجا.
Idan aka motsa ƙasa motsawa, aka girgiza ta.
وبست الجبال بسا.
Aka rugurguje duwatsu rugurgujewa.
فكانت هباء منبثا.
Zuwa waɗe su zama tankar ƙura a bar watsarwa. To.
وكنتم أزواجا ثلاثة.
A lahira ko mutane da aljannu za ku kasu kashi uku na.
فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة.
Allah Da ainihin ashabul maimanatu na hannun dama, su ne waɗannan da ainihin za a ba su littattafansu a hannun dama na.
وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة.
Da ashabul mai'amatu na hannun hagun, su ne waɗanda za a ba su littafin su a hannun hagun. Allah ka tsare.
والسابقون السابقون.
Da marigaya ilal khairi zuwa alheri, su ne annabawa.
أولئك المقربون.
Waɗannan su ne abubuwan kusatawa.
في جنات النعيم.
Allah zai sa masaukinsu a cikin aljannan ni'imomi.
ثلة من الأولين.
A cikinsu akwai jama'a min al'awwali ne daga ainihin mutanen farko nan.
وقليل من الآخرين.
Akwai kaɗan daga mutanen ƙarshe. Wannan shi yasa sahabbai suka yi ta kuka. An ce da yawa daga mutanen farko, kaɗan daga na ƙarshe. To.
على سرر موضونة.
Za ka gan su suna kan gadaddaji mawdunatan, wacce ciki an saƙa ta saƙaƙƙiya, amma ƙarafan da aka saƙa, igiyar saƙarta igiyar dinari ce, da dinari da azurfa aka saƙa gadajen. Yawa.
متكئين عليها متقابلين.
Suna kishin gida a kai suna kallon junansu. An ce aljanna ba a kallon ƙeyar wani, duk kwanciya, duk zaman da za ku yi, kowa yana kallon kowa na.
يطوف عليهم ولدان مخلدون.
Yara waɗanda yake wato an ajiye su don jin daɗin yan aljanna suna kewaya su da abubuwan marmari suna ba su.
بأكواب وأباريق.
Suna ba su kwafa-kwafai wa barika da ainihin ibrika, wato wanda laha'ura, wanda yake da mulki shine ibrik, wanda kuma ba shi da mariki shine kubu. To.
وكأس من معين.
Suna ba su ainihin ka'asin, wato ainihin kaskon ƙarawo, min ma'inin, na ainihin giyar aljanna.
لا يصدعون عنها ولا ينزفون.
Idan sun sha giya aljanna ba za su yi ciwon kai ba, ba kuma za su yi sururi ko su yi maye ba na.
وفاكهة مما يتخيرون.
Suna da ainihin abubuwan marmari daga dukkan abin da suke zaɓa. To.
ولحم طير مما يشتهون.
Suna samun wato naman tsuntsaye daga dukkan abin da suke marmari. Allah ka samu na da rabo wannan halin mu ba.
وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون.
Da yan matan aljanna waɗanda farinsu ya kai tankan lu'ulu'u wanda aka sa shi a cikin kwansansa, wato yana cikin kwansan ma ba a buɗe shi ba tukun, to haka farin su hasken jikinsu yake.
جزاء بما كانوا يعملون.
Duk wannan Allah zai ba 'yan aljanna shi saboda sakamakon abin da suka kasance suna yi na aiki, kyakkyawan aiki. To.
لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما.
Ba za su ji wato mummunan zance a cikin aljanna ko abin da zai zama ismu laifi ba.
إلا قيلا سلاما سلاما.
Sai dai ka ji ana faɗan salaman salaman, shi ne magana 'yan aljanna.
وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين.
Wa ashabul yamin, ainihin na hannun dama, wa sama ashabul yamin mai yafi wato na hannun dama ɗaukaka, wato fi'il ta'ajjub ne. Wa ashabul yamin na hannun dama, wa ya sanar da kai na hannun dama ko kuma yafi na hannun dama ɗaukaka, fi'il ta'ajjub ne. To.
في سدر مخضود.
Sun tabbata a cikin wato ainihin bishiyun magarya makaludin wacce take babu kaya a cikinta.
وطلح منضود.
Da ainihin bishiyan ayaba mauludin wannan dudin wanda yake wato ainihin ya gama ya'ya, cikakken ya'ya. To.
وظل ممدود.
Da inuwa wacce take miƙaƙƙiya wacce babu rana a cikinta na.
وماء مسكوب.
Da ruwa wanda yake mai gudu kuma cikakke.
وفاكهة كثيرة.
Da ainihin abubuwan marmari masu yawa.
لا مقطوعة ولا ممنوعة.
Ba wacce take mai yankewa kamar ta duniya wanda wani lokaci ba za a same ta ba, wala mamnu'a, ba kuma wacce za a hana mutum ba, ba kuma sai za a yi ba. To.
وغرف مرفوعة.
Da shimfiɗu wacce suke shimfiɗar ɗaukaka, su maɗaukaka shimfiɗun su maɗaukaka. To.
إنا أنشأناهن إنشاء.
Mu wannan ya mu mun halicci horin ini insha'an halittawa na.
فجعلناهن أبكارا.
Mun sanya su a gara ‘yan mata ba zawarawa ba.
عربا أترابا.
Za ka same su madaidaita a cikin tsawonsu da daidaitar jikinsu da daidaitar wato ainihin fuskokinsu. To.
لأصحاب اليمين.
Duk wannan mun halitta shi li ashabul yamin, ga na hannun dama, su ne muminai masu aikin kirki.
ثلة من الأولين.
Za a samu jama'a mai yawa daga cikin mutanen farko.
وثلة من الآخرين.
To wannan kuma Allah ya mana baiwa ya ce to da jama'a mai yawa daga cikin mutanen ƙarshe. Allah mun gode maka. Allah ya sa muna da rabo.
وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال.
Da ainihin na hannun hagu, shi kuma ce ma ashabu shimal, shi ma fi ta'ajjub ne, duk da ashabu shimal tar da ma na hannun hagu. To.
في سموم وحميم.
Kun tabbata cikin iska mai zafi ta wuta wa hamimin da ruwa wanda yake tafashashe na.
وظل من يحموم.
Da ainihin inuwa ta ainihin bakin hayaki na.
لا بارد ولا كريم.
Ba mai sanyi ba, ba mai kyan gani ba, ba kyan gani ba sanyi. Allah kiyaye.
إنهم كانوا قبل ذلك مترفين.
Eh, sun kasance kan zalika tun gaban haka a duniya mutrafina, suna masu jin daɗi.
وكانوا يصرون على الحنث العظيم.
Sun kasance suna zarcewa a bisa ayyukan zunubi waɗanda suke masu girma kamar su zina, su shirka, su shan giya.
وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا.
Na.
أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما إنا لمبعوثون.
Sun kasance suna musun lahira, wai ba za ta zo ba. Suna cewa ai za mu na yanzu mun mutu muka zama turbaya, ƙasa ta cinye mu, ai na lama busu a ce za a sake dawo da mu. To shi kenan idan ya
أو آباؤنا الأولون.
In an ta dawo da mu, za a dawo da mu har iyayenmu na farko, ko awa a ba na tun inda dawowa ake na iyayenmu na farko. To shi kenan.
قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم.
Na'am. Ce ne da su innal awwalina, mutanen farko da na ƙarshe, lamajmu'una, lallai za a Tara su ila miqati yawmin, zuwa matsaya ta wani lokacin wata rana ma'alumi wacce take sananniya, ita ce ranar kiyama.
ثم إنكم أيها الضالون المكذبون.
Sannan kuma ko waɗannan batattu almukazzibuna masu ƙaryata zancen Allah ko zancen wato mursalai.
لآكلون من شجر من زقوم.
Sai kun ci bishiyan nan da ake daga bishiyan nan wacce ake ce mata zaƙuma, abincin ɗan wuta na.
فمالئون منها البطون.
Sai kun cika cikkunan ku wato min ha daga wannan bishiyar wacce take mai wuyarci.
فشاربون عليه من الحميم.
Idan kun ci zaƙuma kuma ku zo ku sha tafashashen ruwa, kuma tafasar ta wutar lahira ba tafasar ruwan duniya ba. To Allah kiyaye.
فشاربون شرب الهيم.
Kuma dole za ku sha wannan ruwan kamar yadda ainihin raƙuma suke kwankwaɗar ruwa in sun samu. To.
هذا نزلهم يوم الدين.
Wannan shine abin da aka tanadar musu a ranar addini, ranar kiyama.
نحن خلقناكم فلولا تصدقون.
Mu ne muka halicce ku, falaula me ya hana tusaddiquna ku gaskata da ainihin tashin kiyama, tunda ni na halicce ku kuma ni nace kiyama za ta tashi. To.
أفرأيتم ما تمنون.
Kuna ganin abin da kuke zubarwa na mani a cikin wato ainihin mahaifan matanku.
أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟
Ko ne kuka halitta mani ya zama mutum, am nahnu al-khaliquna, ko ne muke mai da shi ya zama mutum? To.
نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين.
Mu muka kaddara mutuwa ga tsakaninku, wa ma nahnu bimasbuqina, mu ba za a kore mana ba, ba za a guje mana ba. To.
على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون.
Ba za a guje mana ba, in mun so ma sai mu canja waɗansu ba ko ba kwatankwacin ku, wani shakun ko kuma mai da ku fi ma la ta'lamuna, wata halittar da ba ku sani ba. To.
ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون.
Hakika kun san faruwar ku ta farko, me ya hana wato ku riƙa tintintini a cikin ta?
أفرأيتم ما تحرثون؟
Ko kuna lura ku ga abin da kuke nomawa?
أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟
Ko kuke tsiro da shi ko mu muke tsiro da shi? Sai dai iyakacin ka ka ɗau abu iri ko ka zo da abin nan kana sara kana zubawa da sungumi. To me ya hana kuma ka koma kowane ramin kuma ka sa hannunka ka jawo tsira? To ba kai kake yi ba, iyakaci zubawa ce kurum naka, ka zuba ka take ka shi kenan. An kwana an waɗansu lokaci sai ka je ka tadda dukkaninsa ya fito. Ba ya fito da shi? Kai ka fito da shi? Allah ne ya fito da shi. To mu je mana.
لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون.
Da mun so sai mu sanya shi hudaman ya ruɓe ya ƙone a cikin ƙasa, kazaltun kuma ku zama wato tafakkahuna, kuna mamaki.
إنا لمغرمون.
Ku ce wato ainihin mun ciyar da ainihin dukiyar mu, ga shi kuma amfanin gona bai ba, babu shakka mun gurma ta same mu, wato rashi ya same mu.
بل نحن محرومون.
Kare na cewa ban na mu maharumuna, an hana mu ma arzikin mu, arzikin da muka nema ba mu samu ba.
أفرأيتم الماء الذي تشربون؟
Ku duba ku gani man, kuna ganin ruwan da kuke sha? To.
أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟
Ko kuka saukar da shi minar muzun daga girgijen ruwa, am nahnul munziluna, ko mu muke saukar muku da shi?
لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون.
Ruwan saman da na so, in ji Ubangiji, da mun so sai mu sanya shi wato ainihin mai abin nan dabbi, Wanda ba za ku iya sha ba, in mutum ya sha kai game da wata illa ko makogoron ma ya kyarkece to.
أفرأيتم النار التي تورون؟
Kuna ganin wuta wacce kuke hura ta?
أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون؟
Ko kuka fari shajarata itaciyarta, wato ainihin wacce ake kyastu da ita, am nahnu munshi'una, ko kuma ne muka fare ta? Da wata wutar ma nan ma da musanta ba da an ce Ibn Rushd shi ya fara binciken lantarki, ya ce a cikin ƙasa akwai wata wuta inda za a fitar da ita duniya za ta yi amfani da ita. Ibn Rushd ya fara faɗan wannan. To.
نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين.
Mu ne muka ainihin sanya ta, wato ainihin tazkira, mun sanya ta tazkiratan, a ban lura, wato don ta tuna maka wutar jahannama, wa mata'an kuma amfani ne mukuwina ga matafiya. To.
فسبح باسم ربك العظيم.
Tasbihi ka ambaci sunan Ubangijinka al'azimi mai girma.
فلا أقسم بمواقع النجوم.
Ina rantsuwa ladin nan mawaƙin nujum ba ta korewa ba ce.
وإنه لقسم لو تعلمون عظيم.
Hakika innahu laqasamun, wato rantsuwa ce, lau ta'lamuna da kun san ta, azimin mai girma. To.
إنه لقرآن كريم.
Hakika littafin da ake karanta muku alqur'ani ne karimin mai girma.
في كتاب مكنون.
Wanda aka sauko da shi daga littafi wanda yake maknunin amintacce ko abin kiyayewa.
لا يمسه إلا المطهرون.
Ba wa kowa ne yake shafan alkur'ani ba sai mutanen da suke da tsarki. To.
تنزيل من رب العالمين.
Alkur'ani abin saukarwa ne min rabbil alamin, daga ubangijin halitta baki ɗaya.
أفبهذا الحديث أنتم مدهنون.
Yanzu da wannan azancen shine alkur'ani ko mudhinuna kuke wulakantawa. To.
وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون.
Kuna sanya arzikin ku min al-madnan ruwa, wato kuna sanya wato ainihin godiyarsa annakum tukazzibuna, ko kuna ƙaryatawa da ainihin shayar da Allah yake muku.
فلولا إذا بلغت الحلقوم.
Me ya hana idan rai ta isa wato ainihin makogwaro?
وأنتم حينئذ تنظرون.
Ko a wannan lokaci ba ku da wani abin da za a yi sai kuwa da ido kurin kuri kuri kuna kallon mutum.
ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون.
Mu ne mafi aikon mu ya fi kusa da shi bil ilmi da ilmin mu, lakin la tubsirun, sai dai ku ba ku gani.
فلولا إن كنتم غير مدينين.
Ina ma in kun kasance wato ainihin gaira madini na mujzi na wato za ku isu.
ترجعونها إن كنتم صادقين.
Idan rai ta fita to ku komar da ita cikin jiki in kuntum sadiqina, in kun kasance a cikin abin da kun riga cewa ba za a tashe ku ba, to idan wannan ta fita ku komar da ita cikin jiki. To.
فأما إن كان من المقربين.
Amma idan wanda ya mutu ne ya kasance daga cikin waɗanda Allah ya kusanta su da yadda ta sa.
فروح وريحان وجنة نعيم.
Ya gamu da ainihin hutu wa raihanin da arziki wajen natu na'imin da aljannar gidan ni'ima. Allah ka samu na da rabo.
وأما إن كان من أصحاب اليمين.
Amma in ya kasance yana daga na hannun dama.
فسلام لك من أصحاب اليمين.
Za a ce da shi aminci ya tabbata gare ka, ka tabbata min ashabil yamin daga na hannun dama.
وأما إن كان من المكذبين الضالين.
Amma in ya kasance yana daga cikin masu ƙaryatawa batattu waɗanda ba shirya tare da su na.
فنزل من حميم.
Sai a masa masaukin min hamimin, wato daga ainihin wuta.
وتصلية جحيم.
Da shiga cikin wutar kanta.
إن هو حق اليقين.
Hakika wannan bayani shine ainihin haƙƙul yaqini, gaskiya mabayyaniya. To.
فسبح باسم ربك العظيم.
Tasbihi tare da ambatan Ubangijinka al'azimi mai girma. To ba mu sani ba ko.
Abin da.